Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sansanin Matasa. Shirin Sansanin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suka shafi matasa. A wannan makon za mu yi magana akan jinin al'ada da mata suke yi wanda ake kiransa da baƙon wata, musamman ga matasa mata wanda lokacin su ne gab suke da farawa. Iyaye ya kamata a ce su zaunar da su, su gaya musu yadda za su kula da kansu, ko kuma ke idan kin gan shi shiru za ki yi da bakinki ko za ki samu mahaifiyarki ki mata magana. A tare da ni akwai abokiyar aiki na Khadija, wacce da ita ne za mu jagoranci shirin. Sunana Habiba Usman ‘yar Mama Sheka. Khadija, kai tsaye bari mu shiga cikin shirin a madadin masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Khadija Bashir Daɓai.
To Khadija, kin ji dai yau abin da muka ɗauko.
Ƙwarai da gaske.
Matasa mata waɗanda suka fara tasawa suna tsintar kansu a wani baƙon yanayi.
Tabbas.
Za su ga jinin al'ada, wata ta rikice ta rasa yadda za ta yi.
Yanda za ta yi, ƙwarai da gaske.
Eh, wata idan ta gan shi za ta yi shiru da bakinta, ba za ta sanar da mahaifiyarta ba.
Tabbas, wata kuma za ta iya yin magana.
Eh, wanda lokacin da ta gan shi wani baƙon abu ne a gurinta wanda bata taɓa ganin shi ba.
Tabbas, Ƙwarai da gaske.
Kuma za ki ga wasu yaran suna irin kamar taɗi da mahaifiyarsu, sun san shi, tana musu bayani. Wata kuma a makaranta a karatu za ta ji an yi bayaninsa, bata san ya yake ba.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. Idan ya zo sai ta tuna.
Eh, kawai ta gan shi bata san ya za ta yi ba. To Khadija, ya ya kamata mata lokacin da ta gan shi ma, me ya kamata ta yi?
Ai na farko abin da ma zan fara magana shine akan iyaye mata.
Na'am.
Za ki ga wani lokacin iyayenmu suna ganin kamar tunda sun haifi yarinya kamar akwai kunya tsakaninsu. Kuma tunda har kika tsuguna misali kika haifi yarinya, ai bai kamata a ce ma wai magana ta kunya akan wani abu ya shiga tsakaninku ba.
Na'am.
In dai a ce kina jan ƴarki a jiki, akwai abubuwan da za ki ga kin ji kunya a kansa, amma wani lokacin idan kika ji kunyar ki gaya mata wani abu, to zai zama cutarwa ga ƴarki da ke kanki.
Na'am.
Tunda duk lokacin da kika ja ƴarki a jiki, ta zame miki, kika zame mata uwa, kuma kika zame mata ƙawa, aminiya, musamman idan kika bata tabbacin cewa ita ke ƙawarta ce, aminiyarta, kike yin hira da ita akan komai, ba za ki ji kunyar ki hira da ita akan wasu abubuwa na rayuwa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko da a ce na kunya ne, ki danne ki mata.
Na'am.
To in dai kika yi mata wannan, za ki ga daidai wannan gaɓar idan wannan yanayin ya zo mata, zai yi matuƙar wahala bata same ki da wannan maganar ba.
Na'am.
Wannan rashin janta a jikin shine zai sa ta ɗau maganar ta je ta gaya wa makusanciyarta, ma'ana ƙawarta.
Na'am.
Tunda ai ƙawance da amintaka yake sa ka ɗau wani sirrinka ka gaya wa wani.
Na'am.
To kin ja ta a jiki, kin ce ke ma ƙawarta ce. To kin ga ke za ta fara tunkara da maganar. Kuma wannan ƙin faɗa makin da za ta yi ta je ta gaya wa ƙawarta, daga nan kuma za a fara samun matsala. Za ta fara
Khadija, idan na fahimce ki, kamata ya a ce uwa daga zarar ta ga yarinyarta ta fara tasawa, wani alamun girma ya fara bayyana a gare ta, wanda abin da ya rage mata girma ya gama bayyana a gare ta wannan jinin al'ada da mata suke gani.
Ƙwarai da gaske.
Uwa kamata yayi ta zaunar da yarinya ta gaya mata wannan karatu da ake gaya muku a makaranta, idan kin gan shi ba shiru zaki da bakinki ba.
Magana zaki.
Eh, ki yi magana, saboda abu ne wanda idan kika fara ganin shi ba fa iya da ki gan shi zai tsaya ba, zai iya yiwuwa ki fita ya ɓata miki jiki, ƙawayenki za su gani, ba abu ne wanda in an gani za a ji daɗin ganin shi ba.
Tabbas, ki bayani. Ƙwarai da gaske. Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Za ki fita titi ne, a cikin makaranta ne, duk ba abu ne wanda za a ji daɗin ganin sa ba.
Baki san a inda zai same ki ba.
Yawwa, saboda abin da yake faruwa Khadija, duk yarinyar da ta fara jinin al'ada, ita a tunaninta tunda baƙon abu ne, tunda ni mace ce na san kowace mace za ta yi wannan tunanin, yadda ta gan shi ya zo a lokacin, to tunaninta iya haka zai tsaya.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Ba zai ci gaba da zuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Wanda abu ne wanda akan ce ma kamar rai ne da shi, idan aka shiga cikin mutane ya fi fita sosai.
Ya fi fita, ƙwarai da gaske.
To ita a lokacin za ta tunanin ma bari za ta iya matse shi, ko ta zaci fitsari ne, kamar yadda za ta ji fitsari ta matse shi.
Tabbas. Tabbas, ƙwarai da gaske.
To yana da kyau yara iyaye su sanar da su cewar wannan fa abu daga zarar kin gan shi ba fa iya haka zai tsaya inda kika ga ya zo ba. Zai ci gaba da fita ne, wanda ko kin sa kaya a jikinki wanda ya kai guda 20, to zai iya fitowa ya ɓata miki jikinki.
Ƙwarai da gaske. Zai iya bayyana, tabbas, ƙwarai da gaske.
Wanda dole sai kin samu wata kariya wanda za ki saka a jikinki wanda ba zai ɓata miki jiki ba. To yana da kyau iyaye su sanar da yara wannan.
Ƙwarai da gaske.
Su san wannan abu fa da in kika gan shi ba fa iya haka zai tsaya ba. To da zarar kin sanar da yarinya haka, to idan ta zurfafa tunani za ta ga to idan na fita ban faɗa ba ran da na fara ganin shi, tunda maybe yara za ki ga yawanci da nauyi.
Tabbas.
Tabbas da nauyi.
Kawai ki ga abu za ki ga to ai girma ya kama ni, sai ki ji nauyin ki samu mamanki ki gaya mata to ni fa na ga abu kaza.
Sai ki ji wani iri, tabbas, ki mata magana.
To in fa biki faɗa ba za a haifar da ɗa mara ido.
Ƙwarai da gaske.
Biki gaya mamanku ba, kun yi daga ke sai ita, ta gaya miki da ki kula da kanki, to za ki fita ki ɓata jikinki. Mutanen duniya Allah ne ya san adadin wanda za su ganki, wanda wani idan ya ganki a wannan yanayin ba zai taɓa mantawa ba. Duk inda ya ganki da abun, ko bai gane ki ba zai zauna, abun zai zauna a zuciyarsa, musamman ko a makaranta ne, a hanya ne, ce wata yarinya na taɓa ganin ta ta ɓata jikinta.
Ƙwarai da gaske, yana nan yana kallon ki da abun. Tabbas. Tabbas zai gane ki da wannan. Kuma abin da zai ma baki mamaki, wannan rashin faɗar, ko kuma idan ma sun faɗa, wani lokacin zaki ga iyaye idan suka ɗau mataki a wannan na farkon ba sa ɗauka a na biyu, tunda suna ganin yanzu kin girma, kin mallaki hankalin kanki, to bari in sakar miki ragama, zaki iya yin komai.
Na'am. To kamar ya kenan, Khadija?
Misali yanzu idan mace ta fara aka bata abin da zata yi amfani da shi, ma'ana audugar mata, tayi amfani da shi, to in a wannan na farkon aka bata tayi amfani da shi, ba lallai fa a ce na biyu ma za a ɗauka a bata ba.
Na'am. To
Sai kiga an bar mata, an sakar mata ragama, ruwanta ne tayi amfani da kuɗinta ta siya, ruwanta ne ta san dai inda zata nema.
tunda ai akwai hanyoyi wanda zaki ga wasu suna amfani da tsumma wajen tare shi, wasu kuma suna amfani da audugar mata kamar yadda kika faɗa.
Tabbas, amma kin ga ai majority an fi amfani da audugar, musamman matasa ma ƴan mata sun fi amfani da ita.
Eh, yanzu saboda na'am.
To wannan ma ana samun matsala sosai in dai uwa bata kula da bawa yarinyar ta wannan audugar ba, to ana haifar da ɗa mara ido sosai.
Na'am.
Musamman wani lokacin ba fa zuwa zata, in ƴarki bata sana'a, zata fara tunanin idan wata yayi to ni ya zan yi, gashi ta ƙare bana da ita kuma ban da kuɗin siye.
Na'am.
Idan Allah ya rufe asiri bata fara ma tunanin ta ɗaukan miki kuɗi, bata tambaye ki ta je ta siya ba, to zata fara tunanin ai akwai saurayi na wane yana kawo min, idan nace zan ci abu kaza yana kawo min da sauri, in abubuwa dai na ɗan taɓa ka lashe na maƙulashe zai kawo min, to me zai hana in nemi kuɗi a wajen shi?
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan ma bata nemi kuɗi ba, zata fara tunanin ko ce mishi zan yi ya siyo min abu kaza, ai ba lallai ya gane ko menene ba.
Na'am.
Zata fara wannan tunanin. To daga lokacin da ta fara tunanin ta gaya wa ƙawarta ta bata ta siya, ko kuma ta ranta mata, ko kuma saurayi, to daga nan an samu babbar matsala.
Na'am. Na'am.
Duk abin da aka ce an ce wa saurayi siyo audugar mata, duk kamewar namiji, duk kamun kansa, duk yanda yake ganin mutuncin ki, wallahi daga lokacin sai ya daina gani.
Na'am. Na'am.
Kuma duk yanda kuke zama lafiya da shi bai taɓa miki maganar banza ba, wallahi daga lokacin sai ya fara yi miki.
Na'am.
Tunda har kin riga da kin danƙa mishi ragamar wani sirri na rayuwarki wanda bai kamata a ce a wannan lokacin ya san da shi ba.
Na'am.
To kin gani daga nan uwa ce ta ba da wannan ƙofa da za a yi haka. Suma kuma iyaye maza za su iya yin wani abu, tunda su ma za ki ga wani lokacin wasu iyaye mazan suna yi, za ki ga kawai in lokaci yayi sun ɗan siyo sun ajiye, ko da wadda za ta ɗan abun nan ne.
Na'am. Dama ai Khadija abin da ya kamata a yi, tunda nauyin uwa da na 'ya'ya yana kan mahaifi. Da ita kanta mahaifiyar da 'yar dama kamata yayi ka siyo musu ka kawo, wanda abu ne wanda kowa ya sani a karatu an faɗa duk wata mace take ganin wannan jinin al'ada.
Ƙwarai da gaske. A ce tabbas. Ƙwarai da gaske.
To kamata yayi uba, ko da uwa ba ta da yadda ta siya ko ba ta sana'ar ita ma da sauransu, zaki ga wata uwar ba ta riƙe kuɗi a hannunta amma uba ya ɗauke nauyin komai, hatta da turare da su wanda mace za ta kula da kanta yana siyowa ya kawo. To kamata yayi uba in ma'aikaci ne, yadda zai ji albashi ya shigo duk ƙarshen wata, to ya tuna da cewar yana da budurwar 'ya a gida ko 'yan matan 'ya'ya a gida.
Tabbas. Ya tuna, ƙwarai da gaske. Wanda baƙo zai zo mata ita ma kowane wata, ƙwarai da gaske.
Zai iya zuwa. Yawwa, to kamata yayi ka siyo wannan abu ka kawo, ko kuma ka ba da kuɗi a je a siyo wannan abu. Saboda magana ta gaskiya Khadija, kamar yadda kika faɗa, za ta gaya saurayinta ya siyo. Ba yadda za a yi, ta san in bata nemi mafitar da za ta kula da kanta ba, dole ta nemi saurayi ya siya mata.
Ƙwarai da gaske.
Duk kunyan mace in har ta iya buɗe baki ta ce wa saurayi sai ma wanda mahaifiyarta ma farkon abin nan sai ta ji nauyinta, amma har ta iya buɗe baki ta ce wa saurayinta siyo min abu kaza.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga abu ya kai yadda ya kai, yadda mata suka ɗauki wannan al'amarin da girma.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
To
Kuma za ki ga wani lokacin fa ba ma iya wai audugan ba, akwai wani abu in dai kika ja ta a jiki ya kamata ma ki sanar da ita idan kina wannan yanayin ba wai abincin da na saba baki lokaci kaza ba shi zan baki ba. Akwai misali za ki ga wasu ƴan matan, musamman yanayi na zafi, za ki ga ana son a sha ruwan sanyi.
Abinci kamar ya? Na'am.
To duk inda kike son ruwan sanyin nan ki sha shi ki ji daɗi, to idan lokacin wannan yanayin ya zo, to.
Na'am.
To ya kamata uwa ta ja ƴarta a jiki ta nuna mata kar ki sha, zai iya zama miki illa.
Yana illa kenan, Khadija.
Ƙwarai da gaske zai yi mata illa mana.
To wacce irin illa yake yi?
Misali, tunda ai ba fita yake yi a cikin maranta.
Na'am.
To tunda ta sha ruwan sanyi zai daskare mata ya tsaya guri guda.
Na'am.
Ya ƙi fita.
Shi yasa na ji an ce wai
Kuma sannan zai iya haifar mata da wata, ko bai haifar mata cuta ba, zaki ga tana yawan ciwon mara.
Na'am.
Ko shan zaƙi shine za mu ta fama da ciwon mara mu rasa menene.
Na'am.
Kuma mu muke haifar wa kanmu wani lokacin ciwon mara da kanmu ba mu sani ba.
Na'am.
Idan dai ba an nusar da mu ba ana kiyaye irin waɗannan abubuwan, sai kaga ko da a ce ciwon bai tafi gaba ɗaya ba ya ragu.
Kuma babban ƙalubale da ya kamata iyaye su kula da shi, duk ƙanƙantar ƴarki daga ran da wannan abu ya hau kanta ta fara yin shi, to ya kamata ki sa ido a kanta. Duk ƙanƙantar ta kuwa.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Amma za ki ga wani lokacin iyaye babu abin da ya dame su, da kin yi da biki ba duk ɗaya ne a gurinsu, su abin da yake gabansu shi yake gabansu. Wata uwar har yarinya ta zo ta yi ta gama ma bata sani ba.
Shi yake gabansu, tabbas. Wallahi bata sani ba.
Wanda sai ki rasa ina hankalin iyayenmu yake tafiya.
Tabbas.
To ya kamata iyaye su sa ido akan 'ya'yansu daga ran da yarinya ta fara wannan abu, to ta fa bambanta da sauran fa yara da suke cikin gida.
Ƙwarai da gaske.
Idan da hali ma daga makaranta sai makaranta.
Tabbas.
Wanda lokacin da akwai abin da mata da ba su sani ba, Khadija, duk ƙanƙantar mace idan ta fara wannan abun fa za fa ta iya ɗaukan ciki. Ya kamata mata su san wannan.
Ƙwarai da gaske. Ai ana ganin kamar wannan babba ce, wannan yarinya ce, dan ta fara ai ba wai ɗaya take da wadda ta zama.
To duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Ya kamata iyaye su san wannan, duk ƙanƙantar yarinya in ta fara wannan abun to ta shiga sahun manya. Dole ki sa ido a kanta.
Ƙwarai da gaske. Shine iyayen da zaki ji suna cewa idan mace ta fara kar ki sake ko namiji in zaki bashi canji ya taɓa hannunki, ciki zaki ga ana tsoratar da su da haka.
Da gaske. Da gaske Khadija, wallahi bana mantawa Khadija, iyayenmu wallahi tallahi suka zaunar da mu suka gaya mana cewa suka yi namiji ko a kusa da ke zauna haihuwa zaki, kawai ma haihuwa zaki.
Tabbas. Ƙwarai da gaske kawai.
To wannan tsoron yana tasiri a zuciya.
Ƙwarai da gaske.
Duk lokacin da yarinya ta fara wannan abun ki zaunar da ita ki nusanshe da ita namiji ba abokinta ba ne ba.
Tabbas.
Ya kamata Khadija a ce iyaye daga lokacin da yarinya ta fara wannan abun ba sakinta zaki sakakakaka kamar yadda kika sake ta da ba. To ki riƙe ta a gida, ta nemi guri ta zauna.
Tabbas.
Aike in bai zama dole ba. Ke in ya zama dole ma inda hali ke tashi ki tafi.
Gaskiya a haƙura da shi. Gaskiya gwanda ki tafi da kanki.
Saboda daga lokacin duk wani alamun girma zai bayyana a tattare da ita, kowa idonsa zai zo kai. To ya kamata iyaye gaskiya su kula da 'ya'ya yadda za su kula da kansu, da kuma lokacin da idan kafin yarinya ta fara kin ga shekarunta ya kai, gaya mata da kin ga kaza kin ga kaza.
Ƙwarai da gaske.
Idan kika yi shiru to ke za ki shiga matsala, za ki fita titi ki ɓata jikinki ko cikin ƙawaye da sauransu, kuma wani in ya riƙe a ransa ya riƙe kenan.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
To Khadija, da me za ki ɗauraye mana saboda lokacin namu yana ta tafiya?
To ni ma dai abin da zan ƙara shine iyaye su kula sosai da wannan yanayi. Yanayi ne wanda ita mace idan aka ce ta tsinci kanta a ciki bai kamata a sake ta sakaka ba, kuma sannan zaki nuna mata cewa a wannan yanayin ba kowane kaya ma zata saka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sabida zaki ga idan tana saka kaya mai haske, idan wannan yanayin ya same ta ya kamata ta dawo saka mai duhu.
Wannan gaskiya ne.
Aƙalla idan kika saka kaya mai duhu kafin a farga da ko ya fito in mai duhu ne har kya kai inda zaki kai ba tare da an lura ke ma kin lura ba, sai in kin je kin cire zaki gani.
Mm.
Kin ga saɓanin in kika saka masu haske za a yi saurin gani, duk inda kika wuce ma zaki ga hankali fa ya dawo kanki.
Wannan gaskiya ne. Mm. Na ji daɗin wannan maganar Khadija, kwa mata ya kamata su kula da wannan sosai.
Ƙwarai da gaske.
Duk girman mace, ba ma wacce ta fara ba, duk girman mace ya kamata ta san cewa lokacin da take cikin wannan al'amari to saka kin ƙulla ƙawance da saka kaya mai duhu.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Idan kin gama ki je can ki cigaba da saka kayan ki mai haske, saboda shi wani irin abu ne baka ankara ba zai sa ka ji kunya.
Tabbas. Tabbas. Kawai. Ƙwarai da gaske.
To ya kamata mata su san cewar saka kaya mai duhu kamar yadda kika faɗa yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Yana da matuƙar amfani sosai da gaske.
Mm.
Shine.
To masu kallon mu, kun ji dai abin da muka ɗauko, maudu'in namu yana da faɗi sosai, amma saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ya kamata mata da matasan matan da suka fara tasawa da manyan matan ya kamata a kula da yadda za a kula da jiki. To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci gashi dai mun kwararo zance, maudu'in namu yana da faɗi, amma saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. A madadin Khadija da muka kasance tare da ita, suna na Habiba Usman yar Mama Sheka nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zo muku da shi. Salamu alaikum.